Yanzu kuna ganin abin da ke faruwa a Kano da babban malami Sheikh Lawal Triumph. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ba shi kariya. A dai yanzu wallahi mu dai ba mu ga wanda Allah yake amfani da shi wurin ba wannan addinin kariya ba irin shi. Ya gajiyar da 'yan ƙalaƙatu, ya gajiyar da 'yan Shi'a, ya gajiyar da 'yan bida'a. Yanzu da za a ce ma 'yan bida'a da Dutsen Tanshi ya dawo, Turayen ya tafi, wallahi sai sun zaɓi Dutsen Tanshi. Kako gajiya, Dutsen Tanshi ake dabdala a kan shi, ko shekara ba yi ba. Allah ya tayar muku da Turayon. Abinda suka kasa ganewa, su suna ganin wai aƙida idan Allah ya fitar da wani malami yana bayani akan tauhidi, yana rugurguje shirka, yana bayani akan sunna, yana rugurguje biɗa, wai suna ganin kawai ta tsaya akan shi ne. Alhali aƙida ce na duk wani ahli sunna, duk wani ahli sunna. Yasa ta gwamnatin jihar Kano, wallahi abinda muke so mu gaya miki, ɗaura Tirayon wallahi bai zama wa mafita. Sanda za a ɗaura Tirayon, to kaman duk wani malamin sunna kuka ɗaure, saboda abin a aƙida yake, abin a ina yake? A zuciya yake, abin a zuciya yake. Kuma in biɗa kun gajiya, ana magana ƙala Allahu ƙala Rasul a masallaci, kuma kun ɗaga abu kuna zanga-zanga. Wutar lantarki kuka rasa ko ruwan famfo, kuma kun je gidan gwamnati. Ina gani na ce a'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi mun sace tayan bida'a, wallahi motan bida'a mun riga mun gama sace ta. Tunda yanzu suna neman agaji, gwamnati ta sa musu hannu. Dama an ka kai mutum bango sai ya zama shago. Me abin faɗe bayi faɗa, in ka ji ana faɗa abin faɗe ne ya ƙare. Ina gingima gingima malaman bida'a na ƙasa sun gajiya, mun kai su ƙasa. Ina ta jiha mun kai su ƙasa. Ina ta lokal gamman mun kai ku ƙasa. Ina ta gundumomi mun kai ku ƙasa. Wallahi mun kai ku ƙasa. Yanzu kuna jiran ɗan wani magana ne kawai sai a ce mutum ya zagi annabi, kuma ƙarya ne. Ai tun da ka zama ɗan bid'a ka fara zagin annabi. Yau kawai, yau kawai ka ce ka tara taro maulidi za ku yi, a wannan lokacin kawai kuna zagin annabi. Amma alimahu man alimahu wa jahilahu me man jahilahu. Yasa da an zo an ɗaga martaban annabi, saboda zuciyanku ba kyau, idza sa'a fi'il mar'i sa'a zununu. Idan mutum ya lalace sai ya rinka ganin kowa ma me yayi, kowa ma lalacewa yayi. Saboda ku kuke zagin annabi, malaman ku zagi annabi, ƴaƴan ku su zagi annabi, matan ku su zagi annabi, su yi banjo a titi, a masallaci zagin annabi, a kiran sallah zagin annabi, a sallan ma zagin annabi, in an gama sallan zagin annabi, ran juma'a sa kyalle a zagi annabi. To sai kuna ganin kowa ma zagin annabi yake, banda zagin annabi da ke cikin Jawahir Ma'ani, banda wanda yake cikin Yaƙutatul Farida. Kila mun gane wannan da kyau. Yasa ma za a ga duk sanda hakan ya faru, ko.
Jiya da na gani wanda ya jagoranta zuwa gidan gwamnatin jihar Kano, duk sharifan da ke Kano ba a ɗauko ɗan gidan sharifai ba, ya ka ɗauko Aliyu jikan Shehu Ibrahim Inyass. Na ce ku ce an zagi Inyas, ba annabi ba. Inda annabi aka zaga, za ku ɗauko 'yan gidan sharifai ne a gaba. Yau ka ɗauko ɗan gidan Inyas, jikan Inyas. Sai dai alhairin Allah ya kai ma malaman Kano. Sun je gidan gwamnati, gwamna ya saurare su, ya ce su rubuto takarda. Malaman Kano su kuma suka yi gangami, su ma suka je gidan gwamnati, su ma suka ce sun kai nasu takarda. Ku kasa mu kasa. Kila mun gane wannan da kyau. Kuma abin da ya kamata kenan,